Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Ammi na ne Sila. Babi na uku. Kuma ta yi farin cikin domin ta gani a fuskarta. Miƙewa ta yi domin komawa ɗakinta. Alhaji Shattima ya ce, "Abrar, ba za ki zauna tare da mu ba? Har yanzu dai ba ki gama sakin jikinki ba." Sai da ta rintsa idanuwanta kana ta juyo ta ce, "Ina ɗan jin bacci ne, Daddy." "Ok, ya yi kyau," ya faɗa yana mai da hankalinsa wurin Ammi. Suka ci gaba da hirarsu. Ranar Monday Abrar ta fara zuwa zana exam, kuma alhamdulillahi ba ta samun matsalar komai, domin makarantar masu kuɗi ce. Bayan wasu watannin ta gama exam ɗinta, sai jiran fitowar results. Bayan wasu watanni, Hajiya ta ki sanar da Abrar ta fara shiri, na duba result ɗinta ya fito, kuma alhamdulillahi ba ta da matsala. Na kuma samo mata admission a ƙasar waje, wanda a can nake son ta haɗa digiri ɗinta, har da masters, ko ya kika gani? Ya ƙarasa yana girgiza ƙafafuwansa. Shiru Ammi ta yi, ta ma rasa bakin godiya, domin kullum da kyautatawar da Alhaji ke yi musu, shi ya sa yake ƙara samun matsayi a ranta, domin soyayyar da yake nuna wa tsoka ɗaya a miyarta wato Abrar. Ai Alhaji, Abrar ɗiyarka kana da iko da ita. Allah ya ƙara arziki. Cikin jin daɗi ya ce amin. Bayan Ammi ta sanar da Abrar, nunawa ta yi ita ba ta son ya dinga mata komai. Sai da ta ga fushin Ammi kana ta haƙura, ta je ta yi masa godiya. Suna filin jirgi ana kiran sunan passengers, har aka kira su Abrar. Ba su wani nuna rashin sabo ko ƙauyanci ba, tunda wannan shi ne karon farkonsu, wanda hakan da suka yi ya sa Alhaji Shattima jin daɗi ƙwarai. Bayan duk sun gama yi mata komai na karatunta, har Alhaji Shattima ya ce zai samo mata gida a wajen school ɗin, amma Abrar ta nuna ta fi son zaman cikin campus, ko na ce hostel ɗin makarantar. Washegari su Ammi suka nufi airport domin komawa gida. Abrar da ta rako su sai kuka take, ita da Ammi za ta zauna a nan kada ta tafi. Alhaji sai ba ta baki yake, amma ko kallonta ba ta yi ba. Cikin kuka Abrar ta ce, "Ammi, ki kula min da kanki kin ji, ni ban yarda da mutumin nan Daddy ba. Ki kula kin ji, idan ya yi miki wani abu ki gaya min, zan rama miki da kaina." Ta faɗa cikin yarinta, tana ɗaga damtsen hannunta alamun ƙarfi. Murmushi mai tafe da hawaye haɗi da ajiyar zuciya Ammi ta sake. At once, tana mamakin maganganun da Abrar ke yawan yi, tamkar babba. Ta kuma ji daɗi da ba da Hausa ta yi magana ba, domin ba ta son ko kaɗan Alhaji Shattima ya san cewa Abrar ba ta son shi. Haka Abrar ta ci gaba da attending lectures har ta kai kwana 6. Kamar yau ta fara shirin zuwa makarantar. Sanye take da jeans, sai riga ta ciki pink colour, sai jacket ɗin jeans ɗin da ta ɗora a saman pink top ɗin. Babu ko ɗigon kwalliya a fuskarta, amma sosai ta yi kyau duk da cewa har yanzu babu komai a ƙirjinta. Jaka ta rataya tana yamutsa fuska, domin ƙasan cikinta ta ji yana mata ciwo tun safe. Rufe ɗakinta ta yi da padlock domin waɗanda za su zauna a ɗakin har yanzu ba su iso ba. Ba ta jima da shiga aji ba lecturer ya shigo ya fara gabatar da lectures. Sai dai ba komai Abrar ke fahimta ba, domin ciwon cikin sai gaba yake. Ƙwas-ƙwas suka ji takun takalmi na tunkaro ajin. Dakatar da bayanin lecturer ya yi, domin ganin mai shigowa. Wata farar yarinya ce ta shigo da a shekaru za ta girme wa Abrar da shekara ɗaya haka. Cikin girmamawa ta ce, "Ku yi haƙuri, na zo a latti." Jinjina kai ya yi kana ya ce, "Ya yi kyau, amma me ya sa ba ki zo da wuri ba?" Ya faɗa yana nuna agogon hannunsa. "A yi haƙuri, yau na fara zuwa." "Ok," ya ce kana yana mata nuni da ta je ta zauna. Sannan ya ci gaba da bayaninsa. Gaba ɗaya wannan yarinyar ta kalli ajin, ji ta yi ta fi son zama kusa da Abrar. Murmushi ta sakar wa Abrar lokacin da ta daidaita zamanta, amma sam mutuniyar ba ta san tana yi ba, domin ciwon ciki ya sa ta a gaba. Ganin Abrar ba ta kula ta ba ya sa ta ɗan bangaji kafaɗarta. Tare da cewa "Hi." Ɗagowa Abrar ta yi tana murmushin yaƙe. Can da cikinta ya wani azababben ciwo, ba tare da ta sani ba ta saki ihu tana zamewa ƙasan desk ɗin.
Da sauri wannan yarinyar ta riƙo ta tana cewa, "Lafiya kike?" "A'a, cikina ne," Abrar ta amsa da ƙyar. Lakcan ya ba da umarnin a kai ta clinic su ba ta magani. Ba musu wannan yarinyar ta riƙo ta haɗi da ɗaukar jakarta. Yawancin 'yan ajin suka haɗa baki wurin furta "Sorry." Suna cikin tafiya Abrar ta ce, "Please ki kai ni ɗaki, lafiya lau nake." "A'a, kina buƙatar ganin dakta," in ji wannan yarinya. "Please ni dai ki kai ni ɗaki don Allah." Abrar ta faɗa wasu siraran hawaye na zubo mata. Ba musu ta gyaɗa kanta Abrar na nuna mata hanya har suka zo ɗakin. Zaro ido wannan yarinyar ta yi ganin ɗakin aka ce za ta zauna shi ne na Abrar. Ƙara kallon ɗan card ɗin hannunta mai ɗauke da lambar ɗakin ta yi. Sai ta yi murmushi da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Wannan yarinyar ta ɗau makulli a jakar Abrar suka shiga ɗakin. Zaunar da Abrar ta yi a kan gado tana sakin ajiyar zuciya. Domin gaba ɗaya nauyin Abrar a jikinta yake har suka zo ɗakin. Kallon farar abayar jikinta ta yi. Zaro ido ta yi haɗi da cewa, "Jini? You are menstruating." A zabure Abrar ta miƙe tana kallon jikinta. Kallon gadon ta yi sai ta ga shi ma ya cike da jini. Ihu ta sa haɗi da fashewa da kuka, ita kam tun ɗazun take jin kamar abu na fito mata. Amma ba ta kawo cewa jini ba ne. Cikin tausayawa wannan yarinyar ta rungume ta tana cewa, "Sorry, kar ki yi kuka. Ina tunanin wannan ne yinki na farko, zan taimaka miki, okay?" Ajiyar zuciya Abrar ta saki still hawaye na zubo mata. Cire zanin gadon wannan yarinyar ta yi haɗi da cewa, "Je ki yi wanka, zan zo." Ta faɗa tana ficewa da sauri bata ko damu da jinin da ke rigarta ba. Wannan yarinyar kuwa wurin masu kula da kayan ɗalibai ta nufa domin daman ta ajiye kayan wurinsu ne, domin ta gano ɗakin, sai ta sa a kai mata kayan. Taya ta ɗaukar kayan suka yi, tana gaba suna biye da ita. Bayan sun ajiye kayan ta janyo ɗan ƙaramin akwati ta fito da pad haɗi da sabon pant. Ta saita pad ɗin a jikin pant ɗin kana ta miƙe ta nufi hanyar toilet ɗin. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi ba tare da ta kalli Abrar ba ta miƙa mata pant ɗin. Cikin kunya ta amsa. Sanyawa ta yi ta fito. Tana jin ta wani iri. Burinta kawai ta kwanta ko za ta ɗan samu sauƙi. Rubda ciki ta yi duk da ta san babu kyau. Amma ta fi jin daɗin hakan domin ciwon yana lafa mata babu jimawa barci ya ɗauke ta. Wannan yarinyar kuwa kayanta ta fara jerawa a side ɗinta. Bayan ta gama da komai ta kwashi kayan Abrar har ma da zanin gado ta saka a washing machine. Ita ma toilet ta faɗa ta sakar wa kanta ruwa. Bayan ta fito ta sanya simple dress ta haye gadonta. Tausayin Abrar fal a ranta. Domin ita ma bata manta wahalar da ta sha a karon farkonta ba. Bayan kamar awa 2 Abrar ta farka. Abin da ta gani ya sa ta zaro idanuwanta. Ganin wannan budurwar da ta taimaka mata kwance kan nata katifar. Ga kuma kayanta a jere a ɓangarenta, kenan ita ma roommate ɗinta ce kenan? Ta ayyana hakan a ranta. Jin alamun motsi ya sa wannan budurwar tashi. Daman ba bacci take ba, game take a tsadaddiyar wayarta. Miƙewa ta yi ta dawo gadon Abrar tana sakar mata murmushi. Za ta yi magana kenan wayarta ya fara ringing. Amsa kiran ta yi tana murmushi. "Ya Aban ɗina," ta faɗa cikin maganarta mai ɗan sauri-sauri. Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Yes, little Hanan, how are you doing?" "I'm doing great, my sweet yaya. Na ji daɗi sosai," ya faɗa cikin tsadaddiyar muryarsa. "Kin gama settling komai, little?" "Yes yaya, ga ni a ɗakin mu ma tare da roommate ɗita." "Ok, da fatan lafiya ko? Mutuniyar kirki ce?" "Ina tunanin haka yaya. Yau dai na fara ganinta." "Ok, bye, take care." "I will, yaya Aban." "Ba ta da lafiya, za ka mata sannu, ina nufin roommate ɗita." Ƙit ya kashe wayar. Murmushi ta yi tana mamakin halin yayan nata. Ba ya son magana sam, haka kuma kula mace baya cikin tsarinsa. Da ƙyar ka ga dariyarsa. Abrar da take kallon wannan budurwar tun ɗazu cikin mamaki, don ba ta yi tunanin tana jin Hausa ba, saboda yanayin kalar fatarta ya fi kama da na Larabawa. Ki faɗa min wane ƙasa take? Murmushi Abrar ta yi kana ta ce, "Ban yi tunanin kina jin Hausa ba. La ke ma ashe kina jin Hausa."
Wannan budurwar ta faɗa. Sai suka fashe da dariya su duka biyun suna rungume da juna. Gaskiya na yi farin ciki sosai, musamman lokacin da na gane cewa ɗakinmu ɗaya. Ashe har yarenmu ɗaya. To dai sunana Hanan Abdulra'uf. Babana ɗan asalin garin Adamawa ne. Momina kuma Shuwa Arab ce. Ina da yayye biyu, Yaya Aban da Anty Amal. Muna zaune a Abuja a unguwar Maitama. Tarihina a taƙaice kenan, ke fa? Sunana Abrar Sajid. Abbina ɗan asalin garin Nijar ne. Ammina kuma 'yar Cameroon ce. Abbina ya rasu, yanzu dai ina zaune tare da Ammina a gidan mijin Ammina da ke Abuja. Ayya, Allah ya ji ƙan Abbinki. Gaskiya komai naki mai kyau ne, har sunanki ma. Kin san da farko wallahi na zata ke irin Black American ɗin nan ce, domin yanayin kalar fatarki mai kyau ce. Hanan ta faɗa cikin iyakar gaskiyarta. Ai ni ma na zata ke Balarabiyar Riyadh ce, Abrar ta faɗa. Sai suka yi dariya a tare. Oh, surutuna ya sa na manta ban tambayi jikin ƙawata ba. Ya jikin naki? Alhamdulillahi, na ɗan ji daɗin jikina. Na gode da kulawa. Abrar ta faɗa tana murmushi. Kar ki damu, zan nuna miki yadda za kina saita pad ɗin. Ga shi da yawa aka siyo min daga gida, sai mu dinga amfani da shi kafin mu siyi wani. Kin san tun ina 10 years na fara ganin period. Zaro idanu Abrar ta yi cikin maɗaukakin mamaki ta ce, "Are you kidding me?" Abrar ta faɗa cikin rashin yarda. Wallahi, Hanan ta faɗa tana dariya. Kin ga lokacin ban kai ki ba ko? Allah mai halitta. Abrar ta faɗa tana jinjina kai. Haka dai suka ci gaba da hirarsu. Wannan Abrar ta saki jikinta ba laifi, wanda rabon da ta yi hira haka tun da Alhaji Shattima ya shigo rayuwarsu. Ga Hanan akwai surutu kam. Can sai ga cikon ta ukunsu da kayanta. 'Yar Amerika ce mai suna Linda Roberts. Nan suka ci gaba da hirarsu gwanin burgewa. Nigeria. Cikin sanda Alhaji Shattima ya buɗe ɗakinsa ya fito, gudun kada Ammi da ke kwance tana barci ta ji abin da zai faɗa. Babban falo ya fito ya kara waya a kunnensa ƙasa-ƙasa ya ce, "Hello ƙwaro, ya aka yi ne? Kayan nan sun iso kuwa?" Daga can ɓangaren aka ce, "Allah ya ja da ran Alhaji, ai mun sha da ƙyar. Saura ƙiris da ka ji an garƙame mu." Ajiyar zuciya Alhaji Shattima ya saki kana ya ce, "To gobe mu haɗu a guest house ɗina." "An gama ranka ya daɗe," Ƙwaro ya faɗa cikin muryarsa mara daɗin amo. Washegari kamar yadda Alhaji Shattima ya faɗa suka haɗu da Ƙwaro a guest house ɗinsa, inda suka tattauna akan gurɓatacciyar harkarsu ta shigo da barasa daga waje, kuma har ila yau Allah bai ba su ikon kama su ba. Bayan kasuwancinsu da yake babu wanda ya san Alhaji Shattima na wannan harkar, daga shi sai yaransa su Ƙwaro. Bayan sun raba tsadaddiyar giyar wa customers ɗinsu, ba ƙaramin riba aka samu ba. Shi ya sa Alhaji Shattima ya ce ba ya iya haƙura da harka, domin yana samun kuɗi masu tsoka. Wannan kenan. Abrar, yau shirunki ya yi yawa, me yake faruwa? Hanan, ina kewar Ammina sosai. Murmushi Hanan ta yi tana jinjina ƙaunar da ke tsakaninsu, domin Abrar ba ta da magana sai na Ammi. Amma me yasa ba za ki kira ta ba? Ban da waya. Ta ce kuma ba zan riƙe waya ba har sai na gama makaranta. Jinjina kai Hanan ta yi kana ta ce, "Ga wayata, ki kira ta idan kina da lambarta." Cikin sauri Abrar ta amsa tana murmushi. Ita ma Hanan murmushi ta yi ganin ta sa ƙawarta farin ciki, domin sosai take son Abrar. Amina ta faɗa bayan ta ji alamun an ɗaga. Abrar, na'am Amina, ina wuni, fatan kina lafiya. Lafiya lau, ya karatu, da fatan dai baki wasa da karatu. I, bana wasa, ina kewarki sosai Amina. Ta faɗa cikin muryar kuka. Murmushi mai sauti Amma ta yi cikin sahihiyar ƙaunar 'yarta ta ce, "Ina kewarki ni ma sosai ɗiyata. Daina kuka kin ji." Jinjina kai ta yi tamkar Ammin na gabanta. Amma Abrar, wayar waye wannan? Kallon Hanan ta yi kana ta ce, "Wayar ƙawata ce, ɗakinmu ɗaya." Kafin Amma ta amsa Hanan ta ce, "Ka ji min yarinya, wai ba za ki bani wayar mu gaisa da Ammi ba? Ko taki ce ke kaɗai?" Ta faɗa tana warce wayar. Girgiza kai kawai Abrar ta yi, yayin da Ammi da ke jin su take murmushi. Nan dai suka gaisa da Ammi.
Linda da ke gefe tana murmushi domin sosai take jin daɗi idan ta ji su Abrar na Hausa. To masu saurare.